Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokacin, 'yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca wannan yarinyar mazauniyar Saudiya wacce take a TikTok wacce ta fito ta nuna cewa lallai tana buƙatar, tana son Sheikh Alƙali Zaria ya aure ta, da ta nuna cewa duk duniya babu wanda take so kamar sa, tana buƙatar ko Sheikh Alƙali Zaria zai amince ya aure ta, wanda daga bisani muka kawo muku yacca Sheikh Alƙali Zaria ya ba da amsa a yayin da aka kai masa buƙatar wannan yarinya, inda wannan yarinya ta fito kowa ya je mun ya ga yacce muka ɗaura wannan yarinyar lokacin da Sheikh Alƙali Zaria yake ba da amsa a game da wannan buƙata tata, take murmushi, take nuna wa wasu alamu a fuska na cewa lallai tarkonta ya kama kurciya. To a yanzu haka yarinyar nan ta fito ta yi magana, ta magantu, kuma yarinyar nan ta nuna cewa gaba ɗaya duk maganganun da Sheikh Alƙali Zaria ya yi a game da wannan soyayya tun daga farko har ƙarshe, ta ji daɗin wannan maganganu, ta ji daɗi sosai, kuma ta tabbatarwa da duniya cewa in Allah ya yarda magana ta ƙarshe wacce Sheikh Alƙali zai ƙara Zaria zai fito ya ƙara yi alheri ne babba zai tabbata a tare da ita, da sauran maganganu kuma da ta yi akan mutane, yacce mutane suka dinga comment, suka dinga maganganu akan wannan. Ku biyo mu yanzu insha Allahu don jin cikakken bayani daga bakin wannan yarinya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Tun lokacin da malam ya fito ya yi magana akan ni masoyiyarsa ce, sannan kuma ni na ce ina son sa, ba shi ya ce yana sona ba. Asali ma ni wannan maganganun da ya yi ji ne kamar an tsindima ni gidan aljanna an fito da ni. Saboda duk cikin maganarsa ni ba wanda ya ɓata min raina. Asali ma ni daɗi na ji a zuciyata. Har ya kawo misalin lokacin zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yake cewa ai a cikin maganganun an ja layi. Mai yiwuwa a gaba ya ƙara fitowa ya magana kenan. Ina kyautata zaton cewa maganan gaba da zai yi maganan alkhairi ne zai fito a bakinsa, ba maganan tsiya ba. Duk da na yanzu ma ba na tsiya ba ce. Sannan kuma a ganina ba laifi ba ne idan ka fito ka ce ga wanda kake so, ga wanda kake so, ga wanda kake so. Asali ma a ƙasashen waje za ka ga mata ne idan suka ga namiji ya musu suke cewa ya musu. Amma a ƙasar mu ta arewacin Najeriya, idan mace ta fito ta ce tana son namiji, ta kasance abin nuna a baki, abin nunawa, abin gulma, irin kamar ba ta da class, ba ta da wani abubuwa haka. Shi so bai san haka ba. So bai san mahaukaci ba, mai hankali, mara hankali, mai kuɗi, mara kuɗi, kyau, muni, baƙi, fari, duk bai sani ba shi. Ita dai soyayya guda ɗaya ce. Mutane sai ka ga sun zo suna min magana ta private, ki haƙura da shi mana, ya ce shi baya ciki. Irin dai maganganu da dama, wasu su min ta wajen message, wasu kuma su min ta private. Asali ma ni da ya faɗi wannan maganan ya ƙarfafa min gwiwa, maganan da malami. Amma da na zo na fara kallon message ɗin mutane sai na ji kaman ba zan iya ba. Kaman ba sa ƙarfafa min gwiwa. Asali ma ina kyautata zaton cewa za su ƙarfafa min gwiwa, sai na ji ba za su iya ba. Ni dai kawai abin da na sani shine ina son shi kawai ne abin da na sani. Amma a yanda mutane suke min sai nake ji ai ba zan iya ba. Haka nake ji, ba zan iya ba. Amma zan dage.
Ban sani ba ko zan iya ko ba zan iya ba, ban sani ba. Amma dai ban san me zan ce ba kawai.
To alhamdulillah ‘yan uwa, wannan yarinya matashiya ‘yar mazauniyar Saudiya, ‘yar TikTok kenan, a yayin da ta fito ta magantu a game da amsar da Sheikh Alƙali Zaria ya bayar na muradinta da aka je aka tura masa, wanda ya fito ya ba da amsa a game da haka. An ji yacce wannan yarinya ta nuna cewa ta ji daɗi sosai game da amsar da Sheikh Alƙali Zaria ya bayar. Kuma insha Allahu nan gaba alheri mai girma ne zai fito daga bakin Sheikh Alƙali Zaria a gare ta insha Allah. Wannan dai ya nuna cewa kenan wannan yarinya tana nan a bakarta, ta nuna cewa tana da ƙwarin gwiwa cewa lallai Sheikh Alƙali Zaria zai aure ta kenan. Har yanzu dai wannan yarinyar tana da yaƙinin cewa tarkonta ya kama kurciya kenan. Sannan an ji yacce yarinyar nan ta nuna yacce mutane suke wasu maganganu wanda maganganu ne wanda ba sa ƙara mata ƙwarin gwiwa akan haka, wanda bata ji daɗin wa'annan maganganu ba. Fatan mu a nan, idan auren Sheikh Alƙali Zaria da wannan yarinya akwai alheri da ciki, Allah ya tabbatar, in kuma ba alheri, Allah Ubangiji ya haɗa kowa da alkhairinsa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.